Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar da Mali da Burkina Faso suke da yunkurin ganin sun haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin kiɗa domin kawo ƙarshen duk wasu 'yan tada kayan baya a nan yankin Sahel, musamman ma dai 'yan tada kayan baya masu kirarin jihadi da suka jima dai suna addabar wannan yankuna. Wanda halin da ake ciki dai sojojin ƙasar ta Najeriya suna buƙatar haɗin gwiwar sojojin Nijar da kuma na Mali da Burkina Faso domin ganin dai an tabbatar da ingancin tsaro. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin rahoton irin yadda man fetur ke ci gaba da ƙara ƙaranci a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kazalika dai za mu ƙara garziyawa yankin ƙasar ta Najeriya, inda kuma za ku saurari irin yadda matsalolin ta'addancin 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara ƙamari duk da wannan wata mai albarka, amma kuma 'yan bindigan har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Najeriya da haɗin gwiwar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso na neman mafita daga matsalar ta'addanci a yankin Sahel. Yankin da ya jima yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan ta'adda ƙayan baya, musamman ma dai masu kirarin jihadi, suke dai ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, wanda hakan ne dai sa ƙasashen guda huɗu suke buƙatar ganin sun sake dawo a teburin sulhu domin su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Manyan jami'an ƙungiyar haɗakan yankin Sahel na jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso sun kawo ziyara zuwa ƙasar ta Najeriya, inda suka gana da jami'an cibiyar yaƙi da ta'addanci a wani sabon ƙoƙari na aiki tare don yaƙar ta'addanci a tsakaninsu. Ziyarar da ita ce irin ta farko da manyan jami'an ƙungiyar haɗakan kan yankin Sahel ɗin suka fara kawo a zuwa Najeriya tun bayan da aka kifar da gwamnatin fararen hula a wannan yankuna. Kuma kazalika wannan shine dai ziyara na farko da AES ta fara kaiwa zuwa ƙasar ta Najeriya. Na buɗe kama hanyar wani sabon babi a ƙoƙarin farfaɗo da ƙawance a tsakanin ƙasashen na AES da Najeriya, wacce ta yi tsami tun bayan ficewar su daga ƙungiyar ECOWAS. Bangarorin biyu sun shaida wa juna gaskiya na buƙatar sake aiki tare ta hanyar ƙawance domin yaƙar ta'addanci. Wato dai ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar ta AES za su haɗa kai a wannan karo, wanda tun a baya dai ƙungiyar ECOWAS ɗin taso a yi hakan, amma kuma AES ɗin da ya ta yi da abin, amma kuma yanzu ga cikin hukuncin Ubangiji ECOWAS ɗin da kansu suka shigo Najeriya domin ganin an ƙulla alaƙa ta tsaro ta soji domin tabbatar da ingancin tsaro. Dukkanin ƙasashe na Nijar da Mali da Burkina Faso dai sun tura wakilansu a wajen wannan ganawa da aka yi ta keke da keke, inda suka saurari irin yadda Najeriya ta samu nasarori a yaƙi da ta'addanci, musamman ta hanyar amfani da lalama, inda sama da mayaƙan 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar Boko Haram sama da 120,000 ne suka yi saranda ta hanyar afuwa da aka yi musu a ƙasar ta Najeriya. Wannan ziyara dai sun kawo ta ne a daidai lokacin da ake fuskantar karuwar kai hare-hare bayan ficewa daga kawance na rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa a tsakanin ƙasashen bayan da suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Ya ce mun san Najeriya na da doguwar ƙwarewa sosai a fannin yaƙi da ayyukan ta'addanci, shi yasa muka zo don ɗaukar darussa ta yadda za mu inganta namu aiki. Mun san aikin ta'addanci abu ne na duniya da ke da rassa, saboda haka abu ne da ya kamata mu haɗa ƙarfi wuri guda don kawar da duk wata barazana ta ta'addanci baki ɗaya. Ficewa daga ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi ya haifar da koma baya a yaƙi da ta'addanci a tsakanin ƙasashen yankin da a baya suke tafiya tare da ma kare wa juna har-hare da safarar makamai akan iyakokinsu. Shin wannan na nuna buɗe sabon babi ne a tafiyar da suke yi, wanda kuma mutane da dama suka bayyana kan cewa tabbas sun ji daɗin wannan al'amara, duk da cewa akwai jami'an gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar a tawagar, amma sun ƙi cewa open bisa dalilai na shugaban tawagar ne ke wakiltar ƙasashen uku. Amincewar ƙasashen su kawo wannan ziyara na nuna ƙoƙarin noma na nuna ƙoƙari domin ganin an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a wannan yankin. Halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin al'umma ne da dama suka nuna farin cikinsu da kuma jin daɗinsu akan yadda ake yunƙurin ganin an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a dawo a haɗa kai tsakanin ECOWAS ɗin da kuma ƙungiyar AES ɗin domin tabbatar da ingancin tsaro. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin sojojin na AES haɗa kai da sojojin Najeriya kamar yadda ake a baya domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro, ko kuma a'a kuna ganin dai har yanzu dai kama akwai sauran na aka ba? Amma dai duk da hakan ana sa ran cewa tabbas Haɗakan da za da sojojin Najeriya kan zai ƙara tabbatar da ingancin tsaro, kamar yadda shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasa ta Najeriya, wato Christopher Musa Gwabin, ya bayyana kan cewa tabbas a shirye suke domin su yi aiki tare. Kuma kazalika an ba manta ba ko a kwanakin baya Christopher Musa Gwabin ya kai ziyara zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ganin an san hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an faɗaɗa harkokin tsaro a wannan yankin. Haka kuma zalika dai malaman makaranta na ci gaba da ƙorafi ne a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamar ya ƙungiyoyin malaman makaranta na Dinamiku da COSEF a jamhuriyar Nijar sun fitar da sanarwar da ke nuna cewa gwamnati na watsi da matsalolinsu a cikin ƙasar. Ƙungiyoyin na Dynamic da COSEF sun yi hannunka mai sanda ga gwamnati ta hanyar cewa ana yin biris da bukatun da suka gabatar, ko da yake gwamnatin ta ɗauki alkawarin duba matsalolin nasu tun a farkon watan Disambar shekarar da ta gabata da shekara ta 2024, da ya sa suka ɗage wani yajin aiki da suka ƙudiri aniyar yi domin ba da damar tattaunawa. Sai dai kuma duk da haka gamayyar ƙungiyoyi na Dynamic da COSEF a Nijar sun ce akwai halin ko in kula cikin lamarin na gwamnati dangane da matsalolin malaman makarantun, wanda ganin hakan ne suka fitar da sanarwa a cewa Isufu Sharif, mai magana da yawun gamayyar ƙungiyar, kana magatakardan ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB. Sanarwar ta gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantar ta tunatar da yadda a baya suka gana da Firayim Minista domin sanar da shi halin da suke ciki da kuma zama da minista mai kula da harkokin ilimi da horo, inda kowa ya aminta da ɗaukar ƙwararren matakai wajen shawo kan wannan matsala. Amma a cewar su har yanzu babu wani kataɓus daga ɓangaren gwamnati, wanda hakan ta sanya suka kira magoya bayan su su kokowar kwatar 'yanci. Jariri Labbo Sa'idu shine magatakardar ƙungiyar malaman makaranta na sakandare, kuma ɗaya daga cikin jagororin wata gamayya ta ƙungiyoyin malaman makaranta da ake kira tsarin tuntuɓar juna na ƙungiyoyin kula da harkokin ilimi da su. A cikin wannan sanarwa sai dai ya ce a ringa sara ana duba bakin gatari da kowane ɓangare domin kar a baiwa maƙiya dama a wannan lokaci da ake buƙatar cikakken haɗin kan 'yan ƙasa. Kamar dai yadda ya bayyana kan cewa wannan lokaci ne ya yi da kada a sake a ce za ba wa makiya dama, kamata a zama tsintsiya maɗaurin kiɗa domin a ba wa makiya kunya maimakon a ba su dama. A cewar gamayyar ƙungiyoyin malaman makarantar na Dynamic da COSEF, sun yi haka ne domin al'umma na ƙasa da sauran magoya bayan su su shaida cewa sun yi nasu iyakar ƙoƙarin ganin ba a kai ga cece-kuce ba, amma ga dukkan alamu a tunaninsu bai zo da ɗaya daga na gwamnati ba. Wato tunanin malaman makarantar suna ganin hakan kamar bai zo da ɗaya daga na gwamnatin ba. Sai da duk da ƙoƙarin DW na jin ta bakin ofishin ministan ilimi da horo na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, abin ya cutura. Da farko sun ce a jira kafin daga bisani su ce babu wani bayani da za su yi a yanzu kan sanarwar malaman makarantar, wanda kuma a yayin da ake cikin yanzu dai 'yan ƙasa da dama wasu sun fara nuna goyon bayan su ga malamai, sai dai wasu kuma suna ganin cewa bai kamata a ce tun yanzu a fara jin kan kawunan malamai ba, saboda hakan zai iya baiwa makiya kunya, kuma kazalika su samu damar gudanar da munanan aika'ikan su, ko kuma ce su samu hanyoyin da za ko kuma ce su samu makama da za su yi da su gani suna ci gaba da sukar lamarin gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ko wannan ƙasa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, wasu ganin suke malaman makarantar ba su kyauta ba, wasu kuma ganin suke fa aitin da su ne gwara a ba su su ƙara magana da babban murya.